'Yan uwa musulmi, a bisa ga ainihin abin da Prof. Sani Rijiyar Lemu ya zo yana faɗa akan babban shehun malami, sufi na Allah, mai suna Ashekul Imam Muhyiddini Ibn al-Arabi Abda'i al-Hatimi, wanda shine mai wannan littafin mai suna Al-Futuhatul Ilahi, Al-Futuhatul Makkiyya, wanda littafi ne a wannan tsohon bugun mujalladi 2, wanda alhamdulillahi mun mallake shi, muna da wannan littafin. In ba ku manta ba, a baya ya zo ya zindiƙantar da wannan malami, ya kafirtar da shi, ya nuna cewa wannan malami kafiri ne, shirka da maganganu dai marasu daɗi ya nasabta, saboda shi kawai wannan malamin ba wai ɗan izala ba ne, sufi ne. To in kuka lura a baya abin da Prof. Sani Rijiyar Lemu yake nunawa, tamkar wannan littafin ba abin da ke cikin shi illa shirka da kafirci. Bayan wannan littafin littafi ne da yake koyar da addini. A cikin wannan littafin Ibn Arabi, Muhyiddin Ibn Arabi ya koyar da, ya yi bayani yadda ka san yadda mai Bulugul Marami ya buɗe babin alola, babin tsarki, yadda ka san dai littattafan addinin musulunci da ake buɗe babubbuka wanda suka shafi ainihin abin da ya shafi yadda zaka gyara ainihin hukunce-hukuncen addininka. To amma saboda kawai shi sufi ne, shi da ake jefa shi da waɗannan kalmomi marasu daɗi. Musamman a cikin wannan littafi na Al-Futuhatul Makkiyya, wanda mun ji Prof. Sani Rijiyar Lemu ya zo ya kafirta shi, ya zindiƙatar da shi. Wanda in baka je ka duba littafin ba za ka yi tunanin haka ne, kuma abin da suke faɗa wallahi ba haka ba ne. Da farko a cikin littafin nan idan ka duba, malam yayi magana akan maratibu ahalin nari, matsayi mataki mataki na 'yan wuta, kuma ya tsoratar a cikin littafin nan kar mutum ya rinka aikata aiki na 'yan wuta. Sannan a cikin littafin nan malam ya buɗe babi na fara'idul wudu'i, babi na fara'idul wudu'i ya buɗe a cikin littafin nan. Sannan ya buɗe a cikin wannan littafin babi na gaslul yadaini, kamar yadda zaka ji yana cewa iktalafa ulama shari'a fi gaslul yadaini, in an zo wajen alola ya buɗe babi akan haka. Sannan a cikin littafin nan akwai babu mashur ra'asi, shafan kai, akwai hukumul mashil, hukumul massi. A cikin babun nan akwai almasu alal amamati, shafa akan rawani. A cikin wannan babun akwai babi da ya buɗe na babu mashil uznaini, shafan kunni. Akwai babu tauqitil mashi alal ra'asi, lokacin da ake shafan kai. A cikin wannan babun akwai, a littafin akwai babu tartibu af'alul wudu'i, babi da yake ainihin nuna yadda ake jeranta ayyukan alola. A cikin wannan littafin akwai babul muwalati fil wudu, jerantawa a alola. Akwai babul mashu alal khuffaini, akwai babun shafa akan alola. Sannan a cikin wannan babi, a cikin wannan littafi dai na al-futuhatul Makkiyya, sannan akwai abwabu nawaqidul wudu'i, babun da yake abubuwan da yake karya alwala, yake warware alwala. Sannan a cikin wannan littafi har yanzu akwai babul hukmi fi massin nisa, babun da yake nuna hukunci a bisa in ka shafa mace in kana da alwala. To amma aka samu shi Prof. Sani Rijiyar Lemu ya zo ba abin da yake sai kafirta wannan mai littafin, saboda wannan mai littafin sufi ne. To abin da ba ku sani ba, wannan littafi ne wanda ba wurin kowa ake samun shi ba, ba kowa yake, wataƙila shi ma ba shi da littafin. Muna jira Prof. Sani Rijiyar Lemu, dan Allah kai mana adalci. Mu duk sanda za mu yi magana a kanku da kan aƙidar ku sai mun ɗaga littafi, wallahi mun karanta. Yadda ka zo kai bayani akan wannan littafin, gashi ni na ɗaga shi, Al-Futuhatul Makkiyya na Ibn Arabi, dan Allah ka zo ka ɗaga mana ka karanta mana kafircin da ke ciki. Yan uwa, bari in karanta muku wannan littafi ne ma na koyar da addini, sai dai mai littafin sufi ne. Idan ya karatu ya yi bayani akan malamai na shari'a, to shi matsayin shi na sufi sai ya zo ya kawo abin da ya fahimta kuma a ilimi na baɗini. Ilimi na baɗini sai ya zo ya kawo kuma shi abin da kai kake ka fahimta a shari'ance, to shi kuma su kuma malamai na ilimin baɗini ga abin da suka fahimta. Hatta alola a wurin malaman baɗini akwai alola, akwai alola ta zahiri, akwai alola ta baɗini. Kamar yadda ko da addinin musulunci ma a shari'an ma ita kanta ta kasu kashe biyu, akwai haƙiƙa, akwai shari'a, akwai haƙiƙa. Saboda alola da ruwa shari'a ne, shi taimama kuma haƙiƙa ne. An fahimta ko? Wankan janaba da ruwa shari'a ne, Wankan janaba da ƙasa shi kuma haƙiƙa ne. Sallah da kaya da tufafi a jikinka shari'a ne. Sallah babu kaya shi kuma haƙiƙa ne. A cikin littafin shari'a ma akwai haƙiƙa. Saboda ko mai ahalari yana cewa game da mutumin da bai samu kayan da zai sa ba lokacin sallah yayi. Faman lam yajid ma yuwari bihi, faman lam yajid ma yasturu bihi auratahu saura salla uryanan, ko ma yuwari bihi auratahu salla uryanan, wanda lokacin sallah bai samu kayan da zai sa a jikin shi ba, to sai sallah tsirara. Yan uwa, sallah tsirara shari'a ne ko haƙiƙa ne? Haƙiƙa ne. To a cikin littattafan shari'an ma zaka ga malaman shari'an kuma sun sanya haƙiƙa, kuma su wahabiyawa ma suna karantawa amma ba su sani ba. To saboda haka bari ku ji wannan littafi, littafi ne na sufi masanin Allah, kuma ilimin da ke cikin shi ilimi ne wanda yake in kai ba sufi ba ne ba za ka fahimta abin da ake nufi sosai ba. To bari mu karanta, muna jira ga Prof ainihin Sani Rijiyar Lemo, dan Allah a matsayinka na babban malami da ka ce akwai shirka da kafirci da zindiƙanci, ka zo ka karanta mana. Mu kuma duk inda ka karanta za mu zo mu warware ma ainihin al'umma musulmi wannan ƙarya da wannan ƙirƙira da zalunci da ake wa wannan babban malami ainihin Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i. To bari mu karanta. Babu hukmun naumi fi naqdil wudu, babun hukuncin bacci cikin warwarewan alwala. Sai Ibn Arabi sai ya ce ikhtalafa al-ulama'u, malamai sun yi saɓani fin naumi gami ga wanda ya bacci, ala salasati madhahibin, a bisa mazhabobi guda uku. Fa min qa'ilin, akwai wanda ya ce annahu hadasun, shi kanshi baccin hadasi ne, in kai alwala ka ta warware. Fa aujabul wudu'a, daga nan sai suka ce wajibi ne sai kai alwala fi qalilin wa kasiratin, bacci dan kadan da bacci mai yawa. Wa min qa'ilin, akwai wanda kuma suka ce innahu laysa bi hadasin, bacci ba hadasi ba ne. Falam yujab minhu wudu'un, alwala bai zama wajibi a kansa ba, illa an tatayaqqana bil hadasi, sai dai in kana da tabbacin cewa a cikin baccin kayi tusa. Sai ya ce fannaqidu lil wudu'i, abin da ke warware alwala huwal hadasu, shine kai hadasi. Hadasin nan ya zama fitsari ne ko kashi ne ko tusa ne. An fahimta ko? Lan naumu, ba bacci ba. Wa in shakka fil hadasi, idan yayi kokonto a cikin samuwar hadasi, sai ya ce fa shakku gairu mu'athar, shi kokwanton nan ba shine abin da ake tasirantarwa ba, fi daharata, a cikin tsarki. Sai ya ce fa inna shar'a, domin shari'ar musulunci, lam ya'tabir shakku, baya lura da kokonto, fi hazal mawdu, a wannan wurin. Wa bihi aqulu, da wannan ne nake cewa, wa min, da wannan ne nake faɗa. Sai ya ce wa min qa'ilin, akwai wanda kuma yake cewa bil farqi bainan nawmil qalili al kafifi, akwai wanda yake raba tsakanin bacci kaɗan kaɗan, kamar malam mai ahlari ya taɓa kan cewa bacci ɗan kaɗan baya warware alola. Amma fa malam yana bayani ne fa akan ilimi ba. Littafin nan littafi ne na ilimi, littafi ne na ibada, littafi ne wanda ake koya maka ya zaka bauta ma Allah. Amma saboda kiyayya, saboda baba wahabi ba ne yayi, suke cewa wai littafi ne na kafirci. Wallahi da abin da ka sani na ibada na addinin musulunci, wannan bawan Allah abin da ya koyar kenan a cikin wannan littafin mai suna Al-Futuhatul Makkiyya, abin da ke ciki kenan. Sai dai a ƙarshen karatun shi in ya gama sai ya ce to malaman zahiri, malaman shari'a sun tafi akan kaza, to ni kuma ga abin da na fahimta da wannan maganan a wurin ilimi na baɗini. Za mu ji a gaba. An fahimta ko? Ka sunnati, kaman sunna. Sai ya ce falam yujab minhu wudu, bacci ɗan kaɗan shi baya halatta addu'a. Wa bainal kasiri, tsakanin mai yawa, almusqil wanda yake almustasqil, wanda yake nauyi. An gane ko? Fa aujaba minhu alwudu'u, to bacci mai nauyi alola ya zama wajibi a kansa. To sai malam Ibn al-Arabi ad-Da'i al-Hatimi sai yake cewa wasala hukumuhu fil baɗini. To wannan zancen maganan alola da bacci, to a cikin ilimin baɗini ma akwai hukuncin wannan. To irin fa abin da yake yi kenan, akwai hukuncin haka a ilimi na baɗini. Sai ya ce i'lam, ka sani, annal qalba, lalle zuciya, lahu halatu gaflatin, zuciya tana da halin rafkana. Fa zalika naumul qalilu, wannan baccin ɗan kaɗan shine halin rafkana na zuciya. Ai zuciya ce ta rafkana da har mutum zai yi alola har ma ya kai ga yin bacci a cikin alola, kai har mutum zai yi sallah har ya kai ga yin bacci a cikin sallah. To wannan hali ne na rafkanan zuciya, zuciya ce ta rafkanar da shi yayi wannan aikin. Sai ce wahalatu mautin, akwai kuma hali na mutuwa.
Zuciya in ta mutu, to lallai ilalla ba ta yin ibada yadda ya dace. An gane ko? Sai kuma wa naumin, sannan kuma akwai bacci, wanda shi wannan naumin an tayaqquzi wal intiba, wanda yake ainihin faɗakar da mutum da kuma faɗakuwa. Ka ya ce lima kallafahu Allahu bihi, wanda Allah ya wajabta ma kowane irin mutum dole ne sai yi wannan baccin. Minan naziri, na daga duba, wal istidlali, da kuma nuni, wa zikiri da ambato, wa zikiri da ambato, wa tazakkuri, da kuma faɗakarwa. Sai ya ce wa hatani alhalatani, waɗannan halaye ne guda biyu. An gane ko? Mazilata ne masu gushewa. Akwai ɗaharatul qalbi, akwai tsarki na zuciya, allati hiya ilmu billah, ita ce tsarkin zuciya shine sanin Allah. In ka san Allah, to lallai ilalla ka samu tsarki na zuciya. An fahimta ko? Sai ce wala na fi zalika ma yantabihul gafil wasaliku. To mu irin wannan ilimin shine ya tabbata a gare mu, wanda rafkananne da kuma wanda ya suluki yake fahimtarsa. To kaga idan ya zo yi bayani akan abin da ake nufi da alola a zahiri, sai ya zo kuma ya yi bayani abin da ake nufi da alola a cikin ilimi na sanin Allah na ma'arifa. Wannan fa shine. Bari mu je bayani na gaba da ya magana akan taɓa mace. Babu kokkonto duk malaman duniya da malaman fiqh sun yi maganganu, kuma an samu saɓani akan mutum yana da alola ya taɓa mace. To sai Ibnu Arabi al-Hatimi ad-Da'i sai yake cewa iktalafa ulama'u shari'ati, malaman shari'a sun yi saɓani fi lamsin nisa, wurin shafan mata, taɓa mata, bil yadi, da hannu, aw bi gairi zalika, ko da wani hannu, min al a'da'i, na daga gabbai, ko da tafin hannunka, ko da gabanka, ko da bayanka. An gane ko? Famin ƙa'ilin, daga cikinsu akwai wanda yake cewa annahu mallamasa imra'atan, mallamasa imra'atahu, wanda ya shafa matarsa, duna hijabin, babu wani hijabi a tsakani, babu wani shamaki, au qabbalaha, ko ya mata kiss, ala gairi hijabin, babu wani shamaki, fa alayhi wudu'u. Sai malai ya ce to wannan mutumin wajibi ne sai ya sake alola. Wannan haka yake. In ka taba matarka kayi alola, ba wani ka taba wuri fata da fata. An fahimta ko? Akwai wanda suke ganin sai ka sake alola, sawa'un iltazza, daidai ne lokacin da ka taba ta ka ji daɗi, aw lam yaltazzi, ko da bai ji daɗi ba. Wannan malaman akwai wanda sun tafi akan haka, kawai alola zaka sake. An fahimta ko? Sai ya ce waqtalafa qawlu sahibi hazal mazhabi, ya saba zancen ma'abocin wannan mazhaban, fil malmusi, a cikin wanda aka taba. Famarratan, a wani lokaci, sawwa bainahuma, sai ya ce wajibi ne sai an sake alola. An fahimta ko? Wajibi ne sai an sake alola. Wa marratan, a wani lokaci kuma, farraqa bainahuma, ya raba tsakaninsu su biyun. Wa farraqa aidan, kuma ya raba sahibu hazal qawli, ma'abocin wannan maganan, baina an yalmasa, tsakanin ya shafa zawatil muharimi, idan mutum ya shafa wacce take babu aure tsakaninsu, babu sha'awa. An fahimta ko? Babu sha'awa, zauja, da mata. Wa minka, ya raba tsakani, ya ce in wacce babu aure tsakaninku ne, in ka taba ta alolanka na nan. In wacce babu aure tsakaninku ne, in ka taba ta, dama ai ba za ka yi sha'awa ba, alolanka yana nan. Ko kuma ya ce a'a, in dai mace ce in ka taba kawai alolanka ya kare. Shine wani lokaci farraka bainahuma, wa wani lokaci kuma jama'a bainahuma. An fahimta ko? Sai ya ce wa min qa'ilin, akwai wanda ya ce bil ijabil wudu'i, ko da a ce wacce ainihin muharramarka ce, in ka taba ta kawai alola ya zama wajibi. An gane ko? Min lamasin, in dai har ka taba ta. An fahimta ko? To iza qaranathu lazza, idan ya jingina wannan abin da jin daɗi. Wa inda ashabi hazal qawli tafsil kasir, a wurin ma'abota wannan maganan akwai bayani mai yawa. To a ƙarshe idan malam ya gama magana sai ka ji ya ce wasala hukumul lamasi fil baɗini, hukuncin taɓa mace ma akwai shi a ilimin baɗini. Sai ya ce wa amma hukumul lamsi fil qalbi, amma hukuncin shafan mace a cikin zuciya, fannisa'u ibaratun wa kinayatun an shahawa.
Mata gabaki ɗayansu ai wata fassara ce abin da ya shafa sha'awa kawai. Fa iza lamasat shahwatul qalba, idan ainihin sha'awa ta taɓa zuciya, wala masaha ta shafa ta, an gane ko? Wata bassa bihi ma, idan ya zamanta cewa ma'ana su malaman ɗariƙa, malaman sufanci, a ganin su ma kaɗarsa ma kawai a cikin zuciyarka kayi sha'awa na mace, to a wannan lokacin ibadarka, alolanka ma ya karye, ba sai ka kai da hannu ka taɓa ba. Dan Allah, masu irin wannan ilimin su za a rinka cewa mushrikai? Kaɗarsa kawai akwai taɓa mace a zuciya wanda shi ba sai ka sa hannu ka taɓa ba, zuciyarka ce za ta hararo sha'awa da alola, baka fa kai ka taɓa ba. To wannan taɓawar da zuciyarka ce ma sha'awa ma sai ka sake alola. Wannan fa shine abin da malaman mu suke koyarwa saboda kiyayewa ga abin da ya shafi harkan shari'a, saboda kiyayewa ga abin da ya shafi ibada. Amma ka samu irin su Prof Sani Rijiyar Lemo su zo suna kafirtar da masu irin wannan littattafan. Gashi nan kun gan shi majallaji biyu ne. Gashi yanzu zaka samu wani za gan shi ma majallaji takwas ne. Wannan kai da gani ka san da ɗaɗɗe ne, saboda wannan duk abubuwan da ake nema a ciki ba a canza ba. Da ɗaɗɗe ne na farko ne wannan, ga sunan ka gansu, Alfutuwatul Makkiya. To saboda haka tahaddi muke mika maka, Prof Sani Rijiyar Lemo, man qala qaulan fa alaihi bid dalil. Duk wanda ya faɗa magana to ya kawo dalili. Muna so ka kawo mana inda kafirci yake a cikin littafin nan, mu kuma ka karanta, ka ɗaga shafi kamar yadda muka ɗaga muka karanta muka ce mu kuma cikin littafin Ibn Arabi babu kafirci, illa ilimi ne wanda kawai ya faƙa uqulakum, ilimi ne wanda ya kere da kwakwalwarku, kuma kun ki zuwa ku je ku yi ladabi ku zauna ku koya. Muna so dan Allah da dukkan girmamawa, Prof, tunda ka ce akwai kafirci a cikin littafin nan, duk da kai lokacin da kake maganan baka ɗaga shi ba, baka nuna shi ba, wataƙila ma baka da shi, wataƙila ma baka da shi. To dan Allah muna so ka ɗaga ka karanta ka nuna mana inda kafirci yake. Mu dai wannan littafin mun sani littafi ne na koyar da addini, littafi ne na koyar da addini. In ma akwai waɗansu kalamai a ciki, sai dai mu ce abin da ya zama namu ne ba ku fahimta ba, kuma in kun karanta za mu zo mu ma al'umma bayani taudiha su fahimta. Saboda haka gashi, wannan ba PDF ba ne, kuma wannan ba ainihin Google ba ne. Duk wanda zai magana kan Ibn Arabi maga ya zo ya ɗaga littafin ya karanta gashi. Wannan shine Al-Futuhatul Makkiyya, Al-Futuhatu Al-Makkiyya Libn Arabi Ad-Da'i Al-Hatimi. A zo a ɗaga hannu a nuna mana. Saboda haka ina so dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san Prof Sani Rijiyar Lemo ya isan mai da saƙon, duk wanda ka san shi a Najeriya, in dai ba wahabi ne, wallahi tallahi sako na isa zuwa gare shi, sai dai in ya gani ba zai tsaya saurara ba, amma ƙarya ne ya ce wallahi sako na baya isuwa zuwa gare shi. Duk wani wanda ka sani, to ina so ku isan mai, sannan kun isan mai ku mai voice message in kuna da number shi, ku mai voice message ko kuma yi rubutu ku ce ga sako daga mai barota, ka ce a cikin littafin Alfutuwatul Makkiya akwai kafirci, akwai zindiƙanci, to ka buɗe ka karanta mana wurin. Mu ko mun ce littafin Alfutuwatul Makkiya littafi ne ma da ke koyar da addini, gashi kuma na karanta a ciki kun ji alola ita ce farkon abin da ake buƙata lokacin da zaka gana da ubangijinka. To ya zo ya yi bayani kafiyan shafiyan akan abin da ya shafi ibada, kuma ya tabbatar taɓa macen nan bai ce a cikin littafin in ka taɓa mace baka da sallah ba, ka kana da sallah ba. A cikin littafin bai ce in ka taɓa mace aularka bata karye ba. Duk ya tabbatar da aularka ta karye, sai ya zo ya ƙara muku ilimin da ba ku da shi ba, ba wai ka taɓa ba, a'a, a cikin zuciyarka kawai, zuciyarka ta yi sha'awan taɓa macen ma, to a wurin sufaye alwalarka ta karye. Zuciyarka ta yi sha'awan taɓa mace, ta ji sha'awa kawai, to alwalarka ta karye, saboda tsabagen tsarkin imani na sufaye. Da saboda haka wannan shine Alfutuwatul Makkiya na Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i. Muna jira a Prof Sani Rijiyar Lemo, inda kace akwai kafirci a cikin Allah, muna jira a sa hannu a nuna mana. Mu nanu abna'ud dalil, mu ƴaƴan dalili ne, wa nanu atba'ud dalil, mu mabiya dalili ne. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil, duk wanda ya faɗa magana ya kawo dalili. To muna jiran dalilin ka, mu ga dalili mun kawo. Kwanaki kayi wannan maganan, na nemi bidiyon ne ma ban gan shi ba, da na sa wa al'umma sun ji tukunna, sai in zo ni kuma in tabbatar maka da wannan littafi littafi ne da ya bayani akan abubuwan da ya shafa ibada, ibada a kansu ne Ibn Arabi Da'i Al-Hatimi ya bayani. To saboda hakan nan muna jira zuwa ga Prof Sani Rijiyar Lemo a zo a yi mana bayani inda zindiƙanci da kafirci yake a cikin littafin nan, wanda mu ana maganar zindiƙanci da kafirci suna nan ciki a cikin littattafan ku, tunda a cikin littattafan ku fa har cewa akai kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah, kun ce Annabi bai isa ya ga Allah ba.
Amma a cikin littafin ku Al-Uqud Durriya kun ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Wanda akwai clip ɗinka da yake yawo. Dukkan ku Wahabiya kun tabbatar da manzo Allah mai kuskure ne. Amma ka tsaya tsayin daka, Prof. Sani Rijiyar Lemo, ka ce Ibn Taymiyyah baya kuskure. Annabi mai kuskure ne, amma Ibn Taymiyyah baya kuskure. Yana nan a cikin clip naka ka tabbatar da wannan. To me annabi ya muku haka kuke kin shi? Me iyalan annabi suka yi muku kuke kin su? Me bayin Allah suka yi muku kuke kin su? Duk da dai mun gode ma Allah, yanzu haka al'umma ku sani, wannan sarki na Makka ya fitar da sanarwar cewa lallai lallai ya gano koyarwar Abdul Wahhab ta kawo ainihin rashin zaman lafiya, kuma ita ta haɓaka ta'addanci a duniya. Saboda haka za a dawo da asalin tafiyar koyarwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sufaye a garin Makka da Madina. An gane cewa wahabiyancin nan ba addinin Allah ba ne. Wallahi kwanan nan shi sarkin Makka ya fitar da wannan sanarwar. Za a rushe dukkan wasu ainihin syllabus na wahabiyanci da koyarwar wahabiyanci, za a dawo da tafiyar jikokin manzon Allah da kuma ainihin sufaye, mabiya ɗariƙun sufaye, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kanshi ya gane cewa lallai ta'addanci da rashin zaman lafiya da musiba da bala'i da ake ciki, wallahi addinin wahabiyanci ne ya tabbatar da su a duniya. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ya ishe ku tabbaci cewa lokacin da ya hau kan karagan wannan mulki ba tare da daɗewa ba, ya zo ya naɗa ɗan Maulan Shehu Ibrahim shine shugaban Rabida Al'alami Al-Islami na Afirka gabaki ɗaya, kuma ya naɗa Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi shine shugabanta na Najeriya. To kaga wannan ya nuna cewa lalle mu da ake cewa mushrikai kafirai, hatta makan ma yanzu sun tabbatar da cewa mu ne asalin musulmi masu son zaman lafiya, masu cewa su ne ahlus sunna, an gano ƴan cuwacuwan addini ne, an gano kawai masu neman suna ne, an gano kawai masu son duniya ne, an gano kawai mutanen banza ne. Saboda haka muna jiran ka, muna bin ka bashi, Prof Sani Rijiyar Lemo, maza maza ka fito ka nuna mana inda Ibn Arabi Ad-Da'i Al-Hatimi ya zama zindiki, ya zama kafiri. Muna buƙatar ka nuna mana, ga littafin a gaban mu, muna da shi, ka nuna mana inda kafircin yake. In kuma ba haka ba, ya tabbatar da ka faɗa ne da shashi faɗi, baka da littafin, kawai cin mutunci ne da wulakanci. Kuma gobe kiyama sai Allah subhanahu wataala ya muku hisabi tsakaninku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.